Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Alhaji Mahmud yake cewa ki yi haƙuri ɗiyata, ki zama cikin mutane masu karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo musu. Insha Allahu za ki yi farin ciki a ƙarƙashin jinina. Ki manta da komai da ya faru a baya, ki fuskanci sabuwar rayuwar da za ki yi yanzu. Mun gama magana da mahaifinki, da a yau za mu wuce da ke, amma saboda wasu 'yan dalilai muka bar tariyar taki. Sai satin sama idan Allah ya kai mu. A dai ta haƙuri da rayuwa kin ji? Zan aiko Isa da saƙo zuwa gobe idan Allah ya kai mu, tashi ki koma ciki. Allah ya yi miki albarka. Kai kawai ta iya kaɗa masa kafin da ƙyar ta ce amin Daddy, na gode da karamcinka gare ni. Allah ya ƙara girma da lafiya mai amfani. Ya saka maka da mafificin alkhairi. Karo na farko da na ga yayi wani ɗan guntun murmushi wanda sai ka saka masa ido zaka fahimci yayi sa. Idonsa a kanta ya ce tashi ki je ciki. Mu ma wucewa za mu yi, yamma ta yi. Nan ma kanta ta ɗaga masa ta miƙe tana tangaɗi, da ƙyar ta iya isa inda Inna Harira ke jiranta. Tunda Ummu Kulsum ta koma ciki sai ta ƙunshe kanta a ɗaki tana ci gaba da tunanin yadda rayuwa za ta gudana a gidan Alhaji Mahmud. Yanzu haka tana kula yadda Amir yake jifanta da kallon ƙyama da tsana. Ta rasa me yasa Alhaji Mahmud ya gaza fahimtar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa tsakaninta da ɗansa. Sannan Baba ya gaza fahimtar ita abin da take hangowa. Har yamma tana ɗaki sai 'yan biki da kan leƙo su gaisa, irin ƙawayen sin da suka yi rayuwar yarinta. Waɗanda mafi yawansu a yanzu idan ka gansu sai ka ɗauka yayin Ummu Kulsum ne. Wasu ma tamkar sun girme ta sosai. Su Azima kansu da ke aure a birnin duk sun wani tsofe mata a ido. Dan Azima ma fama take da ƙaton ciki na huɗu yanzu haka. Zuwa yamma su Murja suka saka waƙa a rediyo suna ji ana kwasar rawa da buɗa tare da shewa da dariyar yaran mata. Su ne ma suka je suka kinkimo Ummu Kulsum daga ɗaki, dole ta fito tsakar gidan da ke cike da mata. Saboda a nan Inna Laraba ke kara ɗinta a matsayin uwar 'ya, tunda babu mahaifiyar Ummu Kulsum a duniya. Ga ƙatuwar tukunyar tuwon masara fari ƙal ana ta tuƙi, sai miyar taushe da kunun zaƙi da zoɓo. Duk dai dangin mahaifiyar Ummu ne suka yi don ita ma ta yi farin ciki, don ita ma ta yi farin ciki kar kuma ta yi kukan rashin uwa. Cingan ɗin da su Murja suka siyo ita da su Aziza suka zo kan Ummu suna zuba mata suna tiƙar rawa. Wai cingam ɗin shine matsayin kuɗin liƙi. Ba tare da Ummu Kulsum ta shirya ba ta saki murmushi tana tura Murja da ke callara mata buɗa a kunne. Yayin da Aziza da Nusaiba da Hadiza ke zuba mata cingam. Manyan iyaye irin su Baba Yalwa da gayyar 'yan biki suna kallon su. Wasu kuma na aikin abinci yayin da wasu ke gulmar su group group. Irin su Baba Yalwa kuwa danne zukatansu kawai suke yi don wani sashi na murna, wani sashin na baƙin ciki. Har dare kusan 9 gidan ana ta gujiba-gujiba irin ta biki, yayin da wasu ke kwasar ƙafafunsu suna wucewa gida ana barin 'yan uwa irin su Murja da suka ci gaba da cashiyarsu. Ita dai Ummu tunda ta gudu ɗaki sallar magariba bata sake dawowa ba ma, sai wajen 9:30 yunwa ta ishe ta. Ta leƙo ko za ta hango Aziza amma ta gaza ganinta don ma garin kwanyar yake da hasken farin wata, kasancewa yau daren 15. Ruwa ta ɗiba a buta ta nufi bayi, ta fito ne ta hangi Murja can gefe tana wanke ma ɗanta Ahmadu kashi. Tana masifa saboda a wando yayi. Ƙarasawa Ummu ta yi ta yi mata dindu a baya, Murja ta ɗago tana sosa wajen. Za ta yi masifa sai ta ga Ummu Kulsum ce. Kai kai kai, wallahi dama an ce ƙashin amare ƙwari ne da shi, amarya kar ki ƙarasa ni ki ja ma mijina salalan tsiya. Ummu ta harare ta tana ɗaukar Ahmadu daga gabanta ta ƙarasa ɗauraye masa jikin da butar hannunta. Cikin dasasshiyar muryarta da kuka ya dice ta ce kin dawo nan kina ma yaro mugunta. Allah ya isar mu. Allah Ummu ba za ki gane ba ne ba. Tun fa ɗazu na ce ya je ya wafo amma ya yi kunnen uwar shegu da ni. Don wulaƙanci da wayansa ya kashi a wando, da shi zan ji ko da sa'a. Ummu da ta kammala masa ta ɗauke shi a hannu tana faɗin ƙila to bai ga fo ɗin ba. Kina can kina tiƙar rawa, za ki nutsu ki bashi ne? Me zan samu a gidan nan in ci na sha magani, yunwa nake ji tab aiko sai tuwo kuma kin san ya gama bushewa. Ba ɗazu na ga Halima da kwano ba ta ce ke za ta kai ma fura in ji Baba Furera? In ji Baba Furera?
Ɗan yamutsa fuska Ummu tai tana gyara tsayuwa, kin san ban cika damuwa da fura ba Murja, kuma lokacin bana jin yunwa. Da Jummai ta shigo ita da kishiyarta na ga ‘yarta na ta kallon kwanon, shine na ce ta zauna ta sha. A to lallai baki da man kai. A to lallai baki da man kai. To yanzu da furar haki ce kuma fa. Ke baki san shegiyar son banzar Jummai ba ashe. Ita da bata wuce ta yi duk gidan da ta ita ba ta wuce ta yi duk gidan da ta shiga saboda shegen kwaɗayinta. Da ta yi salama ake kife kwano da murfi. Karo na farko da Ummu ta yi dariya har haƙoranta suka bayyana. Tunda ta dawo garin Dilau, kai Murja, Allah ya shirya ki. Ni dai samo min ko tuwon ne na ci don Allah. A'a, ba a yi haka ba, amarya da cin tuwo. Bara na maye ango tunda baya kusa. Ina zuwa na ba Kamilu ya siyo miki shayi wajen Idi na bakin yara. Duk kiran da Ummu take mata akan kar ta bada, bata saurare ta ba, ta karɓi Amadu daga wajenta dan ta je ta saka masa kaya. Ummu Kulsum ma wuce yaran da ke rawa ta yi ta koma ɗaki, bayan yunwa ma har wanka tana da buƙatar yi, ko dan nauyi da jikinta ya mata. Rabonta da wanka tun da safe bayan sun dawo a asibiti. Da yamma ma da za ta canza kaya daga alwalar la'asar ne ta shafa mai ta canza kayan. Su Alhaji Mahmud sun iso Kaduna gab da magariba, bai ma shiga gida ba ya tsaya masallaci. Sai da ya yi sallar isha'i sannan ya ƙarasa ciki, duk 'yan uwan Hajiya Jamila da suka zo sun wuce. Daga ita sai 'ya'yanta yanzu a gidan, har da Ummi babbar 'yarsu Anisa, sai kuma ƙannen Alhaji Mahmud su uku da suka zo daga Ajuwa. Da wata tsohuwar gwaggonsu, kasancewar ba sakewa suke a gidan ba idan baya ciki. Duk suna ɗaki. Sai su Anisa da ke a falo suna kallo da Hajiya Jamila da ƙanwarta Mansura da ke aure a Kano. Dama tun jiya tana gidan, ita ke ta kuma tunzura ta akan ƙin auren na Take daɗa tunzura ta akan ƙin auren na Aman da Ummu. Duk nutsuwa yaran suka yi suna masa sannu da zuwa, fuskar nan tashi babu walwala kamar kullum ya amsa. Mansura ma ta gaida shi da masa Allah ya sanya alkhairi. Ganin babu danginsa a falon ransa ya sosu. Har ya kama ƙafar bene zai hau ya jiyo yana kallon Hajiya Jamila da gabanta ya faɗi lokaci ɗaya saboda yadda ta ga idanunsa. Su Faɗima suna ina? Na ji ban ji motsinsu ba. Cikin inda inda Hajiya Jamila ta ce sallar isha'i suka shiga yi. Da duk muna zaune a falo muna hira. Ya san halinta sarai kuma yanayinta ya sa shi sanin ƙarya take. Bai ce uffam ba ya ida haurawa ya bar ta nan tsaye tana bin sa da kallo. Sai da ta ga ya ɓace maganin da sannan ta jiyo suka haɗa ido da Mansura suna wani kyaɓe baki. Ko da ta biyo shi har ya cire kayansa zai shiga bayi wanka. Ko kallon ta bai yi ba ya shige abinsa duk da ta ji takaici. Haka ta zauna a bakin gado zaman jiransa. Wayarsa da ta fara tsuwa alamar kira ta kalla, gani sunan Fodiyo sa ta ɗaukar wayar ta ɗaga kiran. Daga can jarumar muryarsa ta fidda sautin salama tare da faɗin, "Dad, kun dawo gida lafiya?" Takaici ya saka Hajiya Jamila miƙewa ta fita da wayar falo dan kar Alhaji Mahmud ya ji me za ta ce. A falon ma sai da ta je can ƙarshe kafin ta ce, "Lalle Fodiyo, na dai lura kai ba ma ka da kishin kanka akan auren nan ko? Ɗazun kuma na kira ka ka ƙi amsa min waya saboda ka maida ni ƙawarka." Sassanyen ajiyar zuciya ya sauke daga can yana lumshe manyan idanunsa da ya gada a wajenta kafin ya sa hannu ya dafe kansa, "Momi, ina yini?" "Lafiya lau," ta amsa a kuɓule. Duk da ya ji yadda ta amsa sai ya ba sai ya ce, "Dad fa?" Cikin gatse ta ce, "Na dafa shi na cinye." "Fodiyo, ba na son wulaƙancin ka fa, na basar da abu. Na maka magana baka bani amsa ba kana kawo wata tambayar daban." Muryarsa mai nuna tsantsar jarumtarsa da ya gada ga Alhaji Mahmud da nutsuwa ya kuma sanyayawa, "Momsi, ba ni da abin faɗa ne shi yasa." Haushi ya ƙara kama Hajiya Jamila ta ce, ni wallahi Fodiyo dama. Haushi ya ƙara kama Hajiya Jamila ta ce, "Ni wallahi Fodiyo da ma kurma Allah ya yo ka da na fi jin daɗin haka. Ko ba komai na san kurma na haifa. Dan iskanci mutum ya maka magana 10 ka ba shi amsa ɗaya." Rasa abin da zai ce mata ya sai ya ce, "Yi haƙuri to." Abin da kawai ya ce kenan ya shiru. Dan shi mutum ne ba mai yawan magana ba, su ne ma yake ɗan daurewa ya yi magana mai tsawo da su ita da Dad. Jin kamar motsin fitowar Alhaji Mahmud ya sa ta komawa ɗakin da sauri tana faɗin, "Yana wanka, amma ga shi nan ya fito." Fodiyo da ke sauraron ta daga can ya yanke wayar kawai yana sauke numfashi tare da gyara kwanciyarsa a doguwar kujera. Alhaji Mahmud bai bi ta kanta ba, ya hau shiryawa cikin jallabiya doguwa. Ganin hakan ne ya sa ta cewa, "Fodiyo ya kira kana wanka, ga kuma abinci yana jiran ka." Ba tare da ya bata amsar farko ba ya ce, "Ba zan ci abinci ba, akwai fura da muka dawo da ita, a ɗiba a dama min." "Fura kuma?"
Yanzu Abban Fodiyo, duk irin munin ƙauyen nan da Amir ke faɗa min haka za ka iya shan furar da aka yo daga can? Ina ma laifin a fita a siyo maka mai tsafta wajen Hamza. Wata banzar harara ya watsa mata, ya tsallako ta ya fito abinsa. Tamkar za ta make sa ta biyo bayansa da sassarfa. A falo ta iske shi yana ƙoƙarin kiran Fodiyo. Ganin yadda ya kuma yin kicin-kicin da fuska, ya sa ta ƙoƙarin ficewa ta cika umarninsa. Ki turo min su Asiya. Wani takaicin ne ya kuma rufe ta, ta amsa da ƙyar tana fita. Ga ta a gidan, amma idan wulaƙanci zai ce ta turo masa ƙannensa, shi ya sa ba ta so su zo gidan kwata-kwata. Washe gari ma an ci gaba da 'yar hidimar biki da ba a rasa ba, duk da babu ango babu danginsa. Zuwa yamma kuma Baba ya ce Ummu ta shirya gidan Gwaggo Hinde kakarta za ta koma da zama. Har zuwa ranar tarewa. Ta yi murna da hakan sosai don ta lura zaman gidansu babu abin da zai ƙara mata sai baƙin ciki da damuwar tunawa da Basiru. Dan habaici da gugar zana kawai ake zuba mata tun jiya akan fasa aurenta da ya yi. Tun tana hawaye akan ƙananun maganganu har ma zuciyarta ta dake ta bar jin kukan, musamman ma da yake Aziza na kusa da ita. A koyaushe tana ɗebe mata kewa. Da daddare tare da Aziza suka tafi gidan Gwaggo Hinde, dama kayanta duk ta tattara an kai can tun da yamma. Wannan komawa gidan Gwaggo Hinde da Ummu Kulsum ta yi ya jawo 'yar hayaniya tsakanin Baba da matansa. Wai wani munafuncin yake shiryawa, shi yasa ya ce Ummu ta koma gidan kakarta. Banza ya yi musu ya ƙi kula su, don ya lura hassada ke cin ransu kawai. Da aka ce an fasa auren Ummu Kulsum da Basiru, ai cikin farin ciki suke, ko jiya da safe da suka ji zancen ɗaurin aurenta da wani, ba su damu ba. Sai da suka ji labarin yawan motocin da suka zo ɗaurin aure da manyan mutane, sannan hankalinsu ya tashi. Duk da suna jin daɗin angon bai zo ɗaurin aure ba. Shirun Baba ya kuma sa su takaici. Sai suka zauna da 'ya'yansu su Nusaiba suna gulma. Zainab ce dama kawai babu ruwanta, don ita har ga Allah tana ƙaunar Ummu Kulsum a matsayin 'yar uwarta uba ɗaya. Komawa Ummu Kulsum gidan Gwaggo ya ɗan sake ba ta nutsuwa yayin da Gwaggo ta duƙufa gyara ta da maganin sanyi. Koyaushe suna tare da Aziza, don su ma ba su koma ba sai ran da za a tafi da Ummu Kulsum. Kwana 5 da ɗaurin auren Ummu Kulsum sai ga Basir ya danno Dilau da dalleliyar motarsa fara sol. Ya wani ƙara kyau da ƙiba don zaman da ya yi na kwana 8 a gidan su Suhailat. Sai wani faɗi yake da fankama yayin da yara suka zagaye motar suna kallo. Baba yana zaune a ƙofar gida yana kallon sa, ya gaza ce masa uffan, sai ido da ya zuba masa ko ƙyaftawa baya yi. Gabansa ya zo ya durƙusa yana gaida shi, ido a ƙasa. Baba ya amsa yana faɗin, kai ko Basiru, ina ka shige haka don Allah? Kana ganin wannan rayuwar ta dace da kai? Ko fa sallama ba kai mana ba, ka bi mutumin nan saboda ya fi mu yanzu a wajenka ko? Dan juyawa Basir ya gudun kar wani ya ji abin da baban nasa ke faɗi. Ganin duk taron yara ne sai ya juyo yana kallon Baba. Cikin ɓata fuska ya ce, "Please Baba, ka bari mu shiga daga ciki, zan maka bayani ai." Kaɗa kai kawai Baba ya ci gaba da rubutunsa da yake yi a allo. Basir kuma ya miƙe ya shiga cikin gida yana ƙunƙuni Baba ya ƙi ya waye. Arziki na kiransa amma suna rintse ido. Inna da ke tsakar gida tana surfen 'yar masarar tuwonsu ta ɗago ta kalli Basiru ba tare da ta amsa masa sallamarsa ba. Har ya ƙaraso gare ta bata iya janye idonta ba. Hannunta ɗaya da taɓarya ɗaya kuma tana ƙoƙarin janye kan akuya da ke saka kai a turmin da ke daka. Ƙarasowa yana girgiza ma Inna makullin motar hannunsa, fuskarsa washe da murmushi. Inna ta, ku ma fa Allah ya kai ku matsayin da wani mahaluki bai taɓa takawa ba a garin nan. Ɗauke idonta ta yi daga kallonsa ta ci gaba da dakanta tana faɗin, na gani kam, ya ka baro su baban naka? Duk da maganar tata ta doki zuciyarsa saboda fahimtar gatse ta masa, amma sai ya basar ya amsa da inna siriki dai, iyayena kam ai ku ne, amma suna lafiya lau, sun ce na gaida ku da kyau. Wani satin za su zo maganar auren. Inna ta saki murmushin takaici da jinjina maganar a ranta. Gidan maza ne ke zuwa neman aure amma yau Gidan maza ne ke zuwa neman aure amma su yau ga sabon salo suna gani. Gidan mace suna zuwa neman aure gidan namiji. Ba ta sake bi ta kansa ba, ta ci gaba da dakanta. Shi ma sai ya miƙe yana mitar ƙurar ƙasa da turmin ke tayarwa za ta ɓata masa jiki. Ci kanka Inna bata ce ba ita dai. Ummu Kulsum ba ta da labarin dawowar Basiru Dilau sai a washe gari, shi ma Mariya ce da ta zo gidan take faɗa mata. Dan ita ma ta zama budurwa yanzu. Su ne ma 'yan mata masu tashe a Dilau. Duk da kuwa shekarun da 14 yanzu ne ma.
Suka shiga JSS3, amma Ummu ta san daga nan ba gaba za su yi ba. Sosai zancen dawowar Basiru da dalleliyar mota ya tsaya ma Ummu Kulsum a rai. Ta ɓoye a bayi ta sha kukanta da ta je wanka, ta san fidda son Basiru a ranta abu ne mai matuƙar wahala da fama. Amma za ta yi ƙoƙarin kamantawa ko da da kokawa ne da yaƙin ƙwanji da na zuciya. Tsaf Gwaggo ta lura da halin da take ciki saboda ta ji lokacin da Mariya ke sanar mata. Amma sai ta yi kamar bata ganta ba, don ta san yi mata maganar tamkar ci gaba da fama mata gyamban da ke zuciyarta ne. Zama Ummu Kulsum ta yi ta rubuta doguwar wasiƙa ta ajiye, da nufin gobe kafin a wuce da ita za ta ba da a kai ma Basiru. Shirye-shiryen miƙa Ummu Kulsum Kaduna yana ta kankama, duk abin da ya kamata an mata shi. 'Yan gyararraki na jiki Gwaggo Hinde ta mata iya iyawa. Maganar kayan ɗaki dai Alhaji Mahmud ya ce su Baba kar su yi komai. Don Ummu ma ba Kaduna za ta zauna ba, Lagos za ta tafi wurin mijinta. Washe gari sukuku Ummu ta tashi tamkar mara laka a jiki, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Sai Aziza da ta san halin mutanen gidan Alhaji Mahmud. Duk da gaskiya ita ma bata taɓa ganin mijin Ummu ba. A ranar ma dai Baba ya zo har gidan Gwaggo ya sake ma Ummu nasiha shi da sauran iyayenta. Shi da sauran iyayenta ƙannen mamanta. Daga nan ya ce Ummu ta shirya, bayan sallar zuhur za ta je can gida ta masu Baba Yalwa sallama. Da to ta amsa masa tana sharar hawaye. Gaba ɗaya su Ummu Kulsum ta daina fahimtar komai da ke faruwa a gida. Hatta faɗan da su Gwaggo Hinde suka yi mata da su Inna Laraba da babanta, babu abin da ta fahimta, sai ma nanike ma Gwaggo Hinde da ta yi akan ita fa sai da ita in dai ana son ta je. Haba Ummu Kulsum, ki yi haƙuri mana. Kin ga yanzu an yanke da mutum biyar kawai za a je. Insha Allahu na miki alƙawari idan ƙura ta lafa zan zo na ga matsuguninki, kin ji? Ummu na kuka ta ce, ni dai Gwaggo ban yarda ba. Kar ki yarda ɗin don ubanki. Ki koma banzar halayyar matan ubanki ba zai sa ki ji ɗokin bar musu gidan ba. Yau su ci baƙin halinsu su da 'ya'yansu. Ga cin fuska da Basiru ya mana, amma Ubangiji ya nuna masa shi ne gatanki. Ni tashi mu je ki canza kaya ko na yi kutufan Lahadi bakwai da ke. Jikin Ummu na ɓari ta bar jikin Gwaggo ta bi umarnin Inna Laraba, don ita ce mai masifar. Ƙarfe 2 da wasu mintuna Ummu Kulsum da Aziza suka fito daga gidan Gwaggo tana sharar ƙwalla, yayin da su Inna Laraba ke bin su a baya, don ba za ta sake dawowa gidan Gwaggo ba. Daga can gidansu za a wuce da ita Kaduna. Babu abin da zuciyarta ke yi sai lugude da dukan goma-goma, saboda dole sai sun bi ta ƙofar gidan su Basiru. Fatanta da addu'arta Allah ya sa kar ta ganta. Fatanta da addu'arta Allah ya sa kar ta gansa, sai dai kuma addu'arta bata karɓu ba. Dan tana karyo kwana da shi ta fara tozali. Ta sauke manyan idanunta bisa kyakkyawar farar fuskarsa ta asalin jinin Fulani. Hakan yi daidai da ɗago tasa fuskar shi ma suka haɗa ido. Daga ita har shi sai da gabansu ya faɗi. Ummu ta sakar masa wani murmushin takaici da ya zauna bisa ransa tamkar zane akan dutse. Shi ne ya yi saurin janye nasa yana wani tamke fuska tamkar ya ga mutuwa. Dan shi fa har yanzu babu wanda ya faɗa masa an ɗaura ma Ummu aure. To baya mu'amala da kowa a matasan garin, dan gani yake yi shi ya fi ƙarfinsu. Inna da Baba kan ma ko kallon arziki ba sa masa. Daga amsa gaisuwarsa ba sa daɗawa ba sa ragawa, hakan kuma bai dame sa ba. A cewarsa idan suka ga kuɗi za su sauko ne. Ummu kam ƙoƙarin haɗiye hawayen da take yi da wani bahagon ƙululu da ya tokare maƙoshinta. Sai da suka ɗan gota shi ne ta zaro takardar da ta rubuta a hijab ɗinta. Ta ba ma Aziza ta nuna mata Basiru da hannu ta yi gaba. Fahimtar da Aziza ta yi ne ya sa ta amsawa ta koma baya tana tamke fuska don ba ma ta buƙatar Basiru ya kawo mata raini. Ita kyansa ba wai ruɗar ta yi ba. A saman motarsa da yake ƙoƙarin buɗewa ta ɗora masa tana jifansa da harara. Ga shi nan, in ji Ummu Kulsum. Ba ta jira ya amsarsa ba ta yi gaba saboda kusantowar su Inna Laraba. Bayan ta ya bi da kallo cikin takaici. Wallahi da ta tsaya da sai ya kifa mata mari. Cikin jan tsaki ya ɗauki takardar ya jefa a mota ya shiga yana faɗin, baƙauyar banza. Da ma kin bar wahal da kanki wajen rubuta min wasiƙa, don a yanzun dai tsakanina da ke wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ban ƙi ba zuwa nan gaba ƙila na dawo gare ki ke ma ki dandali arziki. Shi kaɗai yake sambatinsa a mota yana tuƙi don Zaria zai je. Haɗuwa da Basiru ba ƙaramin miki ya tada ma Ummu Kulsum ba, shi yasa kwata-kwata ba ta fahimtar faɗan da 'yan uwan Baba suke mata. Ita dai tana sauraron su ne kawai.
Gab da la'asar motoci uku suka zo na ɗaukar amarya, don Baba ne ya ce ma Alhaji Mahmud ba mutane da yawa ba ne za su rako ta. Shi so ya yi ma a kai ta da safe, baƙi su juyo da yamma, amma sai Alhaji Mahmud ya ce sam ba zai yiwu ba. Sai sun kwana, ita ma kowa ya san 'yar gata ce. Bayan an idar da sallar la'asar ne aka fito da Ummu Kulsum da ke kuka tamkar ranta zai fita. Mata sai leƙe suke ta katanga. Marasa haƙuri kuwa sun fito tsakar santa inda yara suka baibaye motocin ɗaukar amarya. Mota ɗaya kayan Ummu Kulsum aka loda, na gara da wanda za ta iya buƙata da kayan sawarta. Ɗaya kuma mutum huɗu suka shiga, uku mata, namiji ɗaya cikin yayinta. Ɗaya motar ma mutum biyu, sai Ummu ta uku, sai Aziza a gaba. Kamar haɗin baki yara suka fara rera waƙar amarya ta bankwana. Hakan sai ya kuma janyo hankalin mata suka maƙalƙale katangu suna kallo. Har motocin ɗaukar Ummu Kulsum suka lola. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.